Ana zargin cewa Sheikh Adam Muhammad Albani Gombe ya soki tsohon minista Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami a jihar Gombe. Albani ya nuna Pantami bai tallafawa limamai ko ladanai ba a lokacin da yake minista, sannan yana mai zargin rashin taimako ga addini. Masoya Pantami sun kare shi, suna cewa ya gina masallaci a makarantar sakandare a birnin Gombe. Sannan Sheikh Albani Gombe ya yi magana ne kan tsohon ministan inda ya sakaye sunansa, yana maganar bai gina masallaci ko ɗaya ba a Gombe. Sannan hakan na cikin wani faifan bidiyo mai tsawon minti 1 da malamin ya wallafa a shafinsa na Facebook a ranar Laraba 6 ga watan Agusta. Malam Muhammad Rabi'u ya ce tabbas da Farfesa Ali Pantami yake, inda ya tabbatar da cewa abin da Sheikh Albani ya faɗa gaskiya ne. Sannan ya ce lallai Isa Ali Pantami yake nufi, mu dai bamu san wani masallaci da ya gina ba, kuma don mutanensa sun yi raddi ai magana ta gaskiya ce. Sannan Muhammadu Rabi'u ya ce babu wani batun kame-kame, kowa ya san gaskiya, duk abin da aka faɗa babu ƙarya a ciki. A cikin bidiyon Sheikh Albani ya ce akwai wanda ya yi minista a Gombe amma bai tallafa wa addini ba. Sannan Sheikh Albani ya ce lokacin da yake ministan bai gina masallaci ko guda ɗaya ba a matsayinsa na musulmi. Har ila yau ya ce tsohon ministan bai tallafa wa limamai ko ladanai ba a matsayinsu na waɗanda ke hidima ga addini. Wannan bidiyo dai ya janyo martani, inda wasu masoya Isa Ali Pantami suka riƙa yaɗa wani hoton masallaci cewa shi ya gina shi a Gombe. Daga cikinsu akwai Abba Sani Pantami, wanda ya ce Farfesa ya gina masallaci a cikin makarantar sakandare ta kimiyya da ke cikin birnin Gombe. Abba ya wallafa hakan a shafinsa na Facebook, inda ya ce Farfesa Isa Ali Pantami ya gina masallaci mai suna Masjidul Walidai domin Allah, wurin yin amfani da kuɗin aljihunsa ba na gwamnati ba.